Bismillahirrahmanirrahim. Ƙaunarta nake. Babi na farko. Sai ku kasance tare da ni domin jin me wannan littafi ya ƙunsa. Kada ku manta ku danna mana subscribe.
Sallama ne a ƙofar ofishin hedimasta ɗinmu, daga ciki aka amsa mini tare da bani izinin shiga. Su biyu na tarar a ofis ɗin, ga alama dai baƙo ya yi, don ba ya daga cikin malamanmu. Durƙusawa na yi har ƙasa na gaishe su sannan na ce, "Malam, Bilkisu ta ce kana nema na." Sai da ya ƙarasa rubutun da na iske shi yana yi kafin ya amsa mini. Da i na ji shiru ne, kowa yana zuwa karɓar jarabawar shi ke kuma na ji shiru. Duk da makarantu uku kika samu. Ina so ne na ji wacce kike so, ko kuma kin fi son day a kan boarding ɗin. A take idanuwana suka yi raurau, alamun son zubar da hawaye. Bayan hannuna na sa na goge. Cikin muryar kuka na ce, "Malam, Baba ba zai bar ni na yi karatun nan ba. Day ɗin ma ya ƙi ya ce wai na yi haƙuri, ba ya da kuɗin da zai yi mini wannan ɗawainiyar. Gara na ci gaba da Islamiyya zuwa lokacin da zai aurar da ni." Saƙon text yake dubawa a cikin wayar shi, don haka bai mai da hankali a kan zancen da abokin shi ke yi da ɗalibar shi ba. Amma jin maganar aure ta shigo ciki, bai san lokacin da ya ɗago yana karewa yarinyar kallo ba, har ma bai san sadda furucin ya suɓuce daga bakin shi ba, don shi ba mutum ba ne mai shiga abin da bai shafe shi ba. What? Aure a wannan 'yar ƙaramar yarinyar? Mai yasa mutanenmu ke da son kassara rayuwar 'ya'yansu ne? Wannan yarinyar ai bata wuce raino ba, ita ma, amma a haka za a ɗauka a ba wa wani ƙato ya lalata mata rayuwa? Baƙon Malam Isa ne ya yi wannan maganar cikin ɓacin rai. Malam Isa ya yi tsaki ya ce, "Kai ma dai ka faɗa, idan bai yi mata aure baɗi ba to nan da shekaru 2 masu zuwa tana ɗakin aurenta. Abin takaicin ma shi ne, yarinyar tana da ƙwaƙwalwa sosai, ita ce ɗaliba mafi ƙoƙari a duk faɗin makarantar nan, sosai makaranta ke ji da ita. Ba na so a ce rayuwarta ta dakushe, zan so a ce al'umma sun amfana da tarin baiwar da Allah ya yi mata. To amma abin dubawar, iyayenta masu ƙaramin ƙarfi ne sosai. Firamare ɗin ma da ƙyar ta gama da taimakon Allah da taimakona, amma yanzu ni kaina na gaji, abubuwa sun yi mini yawa, ga iyalina da tsohon ciki, ga shi ni ma karatun nake son komawa. Abubuwan da ya kamata kenan gwamnatinmu ta dinga dubawa, tana taimakawa. Karatu ne yanzu nema yake ya fi ƙarfin ɗan talaka, sai mutum yana da hali, don ma mu nan Jigawa abin da ɗan sauƙi." Shiru ne ya ziyarci ofis ɗin na wasu mintuna, zuwa can baƙon malam ya miƙo mini wani littafi da ke hannun shi. Ina ga a ofis ɗin ya ɗauka ya ce, "Karanta mini wannan littafin na ji." Karɓa na yi na duba bangon littafin. The Sugar Girl na gani a rubuce a jikin bangon kenan, sunan littafin kenan. Na fara karantawa tiryan-tiryan, suna sauraro na, duk da Turancin nawa akwai gyara a ciki. Haka nan kuma gabana sai faman faɗuwa yake, don kar su ga gazawata. Sai da na karanta shafi ɗaya har na juya zuwa shafin gaba, sannan ya ce, "Ya isa haka nan." Dakatar da karatun na yi na miƙa mashi littafin. "To me kika fahimta a ciki?" Ya tambaye ni. Nan na yi mishi bayanin ɗan abin da na fahimta. Shiru ya yi yana kallo na tamkar mai tuna wani abu kafin ya ce, "Gaskiya Isa ya kamata a tallafa wa yarinyar nan, domin Allah kaɗai ya san abin da ya ajiye a cikin ƙwaƙwalwarta." Malam Isa ya ce, "Abin da ke damuna kenan, don ma ba ka bincike ta sauran darussan ba, ka ɗan duba lissafi ka gani." Nan ma ya rubuta lissafi a takarda ya miƙo mini. A take kuwa na amsa na maida mashi. "Wonderful," ya ce yana murmushi. "Ya zame mini dole na taimake ki, don ina son yaro mai hazaƙa. Ina fata ba za ki ba ni kunya ba." Ban iya amsawa ba duk da daɗin da na ji a cikin raina, sai dai ina tantamar idan Baba zai amince da taimakon da yake son yi mini, ba don ya kasance mutum ne shi mai gudun zuciya da tsantseni, kwata-kwata ba ya da kwaɗayin abin wasu. Ya maida duban shi ga Malam Isa ya ce, "Mu je na ga mahaifin nata ko? Sai dai ka yi haƙuri har a tashi, don lokaci ya kusa. Ke Zainab wuce gida zan zo na ga baban naki." Tashi ne tare da yi musu sallama na fita. Ƙarfe 2:30 na rana na yi shirin tafiya makarantar Islamiyya. Sai da na yi sallama da su innata da Baba kafin na wuce. Ina fitowa wata baƙar mota mai matuƙar kyau da sheƙi Don sai ɗaukar ido take yi. A cikin rana ta yi fakin a ƙofar gidanmu. Sau ɗaya na kalli motar na kau da kai, duk kuwa da yadda kyawun motar ya ɗauki hankalina. Na zo wucewa ta gefen motar na ji an kira sunana daga ciki. Ja na yi na tsaya ba tare da na ƙarasa jikin motar ba, don ban shaida muryar wanda ya kira nin ba. Malam Isa ne da baƙon shi suka fito daga cikin motar. Ƙarasawa na yi ina yi musu sallama, tare da risinawa na gaishe su. Malam ya ce, "Zainab kin gan mu sai yanzu ko?" Na ɗaga kai. Ya ci gaba da, "Malam ɗin na gida dai ko?" Na ce, "I, yana nan. Yau bai fita ba, don ya ce kanshi na yi mishi ciwo." Ya ce, "Ayya, Allah ya sawwaƙe. Shiga ki ce mishi muna sallama." Na juya zuwa gida. Ina shiga Inna ta ce, "Ke kuma lafiya kika dawo? Ko dama ba ki tafi ba?" Na ce, "I, na haɗu da Malam Isa a waje shi ne ya ce na yi mishi sallama da Baba." Tashi ya yi daga kishingiɗar da ya yi a kan tabarma ya ce, "Ki ce su shigo, Malam Isa ai ɗan gida ne." Na fita na sanar musu, sannan muka juya zuwa cikin gida a tare. Inna ta shimfiɗa masa tabarma kusa da shimfiɗar Baban. Bayan sun zauna Inna ta gaishe su, ta tashi. Ni kuwa ina daga gefe ina jiran na ji mai za su ce. Bayan sun gaisa da Baba ne Baban yana murmushi yake cewa, "Mutuniyar ta kai ƙara ta hala." Malam Isa ya ce, "A'a Malam, ai Zainab na da hankali ba za ta aikata wani abu makamancin wannan ba. Ni ne dai na neme ta domin ganin kowa na zuwa karɓar jarabawa, ita kuma shiru. To bayan ta zo na nemi shawararta kan makarantar da take so, shi ne take sanar da ni ka ce ta haƙura." Baba ya yi gyaran murya ya ce, "Haka ne Malam Isa, ka dai san tsarin rayuwar tamu, ba mu ajiye ba kuma mu ba wa wani ajiya ba. 'Yar sana'ar tawa da ita ne muke samu mu yi cefane da sauran buƙatu. To yaushe za a je batun makaranta? Ita ma jeka-ka-dawon aiki ce, bayan kuɗin makaranta da na littattafai dole za a dinga neman na abinci. Shi ne na ce kawai ta yi haƙuri, ta samu abin da ta samu a Islamiyyar, idan Allah ya kawo mata miji sai a yi mata aure." Malam Isa ya ce, "Malam wannan abokina ne," ya nuna baƙon shi, "sunan shi Isma'il, tare muka yi makarantar sakandare, zumunci sosai muke yi da shi, ɗan birnin Kano ne, yanzu ya zo ganina ne muna tare da shi, Zainab ta same ni kan neman da nake yi mata. To ya ji komai game da hazaƙarta, har ma ya yi mata ɗan gwaji, don haka ya ce shi zai taimaka ta yi karatu, idan har ka amince." Baba ya yi shiru kamar ba zai yi magana ba, ga alama dai jinjina zancen yake yi. Zuwa can dai ya buɗe baki ya ce, "A wane dalili Malam Sama'ila za ka ɗauki nauyi irin wannan, ka ɗora wa kanka? A wane dalili?" Ya sake maimaitawa. Gyara zaman shi Isma'il ɗin ya yi kafin ya ce, "Malam ina so ne na taimake ta saboda Allah da kuma kasancewarta na ɗiya mace, domin an ce idan ka ilmantar da ɗiya mace guda ɗaya, tamkar ka ilmantar da al'umma ne. Yarinyar na da wata irin baiwa da bai dace a bar ta ta tafi a haka nan ba. Don Allah Malam ka yi haƙuri, ka bar ni na samu wannan ladar. Zan ɗauki nauyin komai, ko naira 5 ba za ka kashe ba a harkar karatunta." Baba ya nisa ya ce, "Na ji batunka Sama'ila, na kuma gode. Allah ya yi muku albarka ya kare ku daga sharrin maƙiya da mahassada. Amma ku ba ni kwana 2 zuwa 3 kafin na yanke shawara." Malam Isa ya ce, "Haka ne Malam, shi Isma'il yau zai koma Kano, amma duk abin da ke nan zan kira shi a waya na sanar mishi." Suka yi mana sallama suka fita. Ni kam har na fara murna ina jin alamun samun nasara, tunda na san babana yana son karatun nawa, don dai ba shi da yadda zai yi ne. Inna ce ta fito daga ɗaki da ta shige tun bayan zuwan su Malam Isa. Ni kuwa Malam sai nake ganin da ka yarda ya ɗauki nauyin karatun nata mana, tunda ka ga babu abin da Zainu take so irin karatun, kuma ya ce domin Allah zai taimaka. Ƙila Allah ne ya dube mu ya turo mana mataimaki. Haka ne, mutumin bai yi mini kama da mutanen banza ba, kuma Malam Isa ba zai taɓa kawo wanda zai cutar da mu ba. Amma duk da haka zan yi shawara da 'yan uwana, zan kuma yi istikara don neman zaɓin Allah. Shi ne ma dalilin da ya sa na ce su ba ni kwana 2 na yi shawara. Duk abin da Allah ya hukunta shi za a yi. Inna ta ce, "To Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi." Bayan kwana 2, Baba ya yi shawara da ƙannen shi, Kawu Sa'idu da Kawu Sani, duka kuma sun amince da barin Isma'il ya ɗauki nauyin karatuna. To shi ma Baban, tun bayan da ya miƙa al'amarin ga Ubangiji, ya ji ya samu natsuwar zuciya. Ya yarda Isma'il ɗin da zuciya ɗaya yake son taimaka mini, don haka da kanshi ya samu Malam Isa, ya ce mishi sun amince da karatun nawa. A ranar Malam Isa ya kira Isma'il ya shaida mishi, shi kuma ya ce yana zuwa a ƙarshen satin. Ranar Asabar ina wanke-wanke ne na ji dirin mota a ƙofar gidanmu. Ina tunanin waye kuma ya zo, na jiyo sallamar Malam Isa. Ɗauraye hannayena ne na janyo hijabina daga kan igiyar shanya na saka na fita. Shi da Isma'il ne, sun jingina da bangon ƙofar gidanmu. Na yi musu barka da zuwa na gaishe su. Malam ya tambaye ni ko Malam ɗin na gida. Na ce a'a, ya je dubiya asibiti amma ina ganin ya kusan dawowa, don kuwa ya ɗan jima da fita. Komawa na cikin gidan na shaida wa Inna batun zuwansu. Tabarma ta bani na shimfiɗa musu a soro, na koma na ci gaba da wanke-wankena. Sun yi kusan mintuna 15 kafin Baba ya dawo. Zama ya suka gaisa yana ba su haƙurin rashin samun shi a gida da suka yi. Malam Isa ya ce, "Mun zo ne game da shirin makarantar Zainab, wacce kake so ta tafi. Ka san makarantun uku ta samu." Baba ya murmushi, "Wannan kuma ai shawarar ku ce Malam Isa. Ku zaɓa mata duk inda kuka ga ta dace. Ni ai ɗan yin addu'a ne." Muskutawa Ismail ya yi ya ce, "Isa, kai ka fi mu sanin makarantun nan, kai a ganinka wacce ce ta fi?" Malam Isa ya ce, "Ina ganin ta je Guri Junior Science ce, makarantar na da kyau ƙwarai da gaske." Ismail ya sake cewa shi kenan, sai mu je yanzu a yanki yadin yunifom a ɗinka mata, a yi duk wasu shiri da ya kamata daga nan zuwa gobe, don insha Allahu ranar Litinin za ta tafi makaranta, kada a yi mata nisa a karatu. A ranar suka sayi yunifom, matar Malam Isa ta ɗinka kala biyu ne da house wear shi ma guda biyu. Ranar Lahadi suka kawo mini duka siyayyar makarantar, tun daga kan katifa, akwati, bokiti, hatta da silifas sai da ya siyo mini, bayan tulin kayan provision da ya jibgo mini. Sayayya dai irin ta 'ya'yan gata ita Ismail ya yi mini, ya kuma ba wa Inna 10,000 wai a siyo mini mai da su yaji da ƙuli-ƙuli da sauran kayan da bai saya ba. Inna har da hawayen murna ta yi, ta yi ta saka musu albarka. Ranar Litinin da wuri na shirya a cikin yunifom ɗina, dama na yi kitsona tun jiya. Safa da sandal na saka na ɗauki jakata na goya. Ina jira su Malam Isa su iso. Baba ya kalle ni yana murmushi. "Zainu, duk ɗokin tafiyar ne ya sa yau ko karyawar kirki ba ki yi ba?" Inna ta ce, "Ka ganta nan dai Malam, yarinyar nan ko baccin kirki ba ta yi ba. Ita ko tausayin kanta ba ta ji, ni kuwa duk jikina ya yi sanyi." Baba ya yi tsaki. "Kin ji ki dai, meye abin sanyin jikin kamar wacce za ta tafi yaƙi?" Ya juyo da kallon shi gare ni ya ce, "Ke Zainu, ba ni hankalinki nan, idan kin je makaranta ban da wasa, ki mai da hankalinki ƙwarai wajen karatu, haka ma na addini, kada ki yarda ki bar Alƙur'ani. Ƙoƙarin nan da muka san ki da shi ina yi miki addu'ar ki fi haka, kada ki ba mu kunya kin ji? Kin ga dai wanda ya ɗauki nauyin karatunki, domin ganin kina da basira ne, ba wasa kika tsaya yi ba. To kada ki yi abin da zai yi da na sanin taimakon da ya yi miki. Allah ya yi miki albarka ya ba ki ilimi mai amfani." Gaba ɗaya jikina na ji ya yi sanyi da nasihar da Baba ya yi mini. Hannu na sa na goge hawayen da ya taru a idona na ce, "Na ji Baba, ba zan ba ku kunya ba. Insha Allahu sai kun yi alfahari da karatun bokona. Sai na share muku hawayen da 'ya'ya 10 ba su share muku ba." Inna ta ce Allah ya sa Zainun Inna da Baba. Ana haka su Malam Isa suka yi sallama. Baba ya amsa yana cewa, "Ku shigo, ai na ba ku izinin duk sanda kuka zo ku yi sallama ku shigo kawai, ai mun riga mun zama ɗaya. Amma dai Allah ya yi muku albarka, ya faranta muku kamar yacce kuka faranta mini." Sai da na bari suka gama gaisawa da su Baba da Inna, sannan na durƙusa na gaishe su.
Malam Isa ya dube ni ya ce, "Ya dai Zainab, an gama shiryawa dai ko?" Baba ya ce, "Ka ganta nan tun asuba take shiri, ko barcin kirki ba ta samu ta yi ba, ta matsu ku yi ku zo a tafi." Gaba ɗaya suka dara. Ni ma na sunna kaina a cikin hijabi ina dariya. Tuni aka fitar da kayana duka aka saka a cikin mota. Sai da zan fito daga gida na ji hawaye ya cika mini idanuwana.
Baba ya ce, "Mene ne haka kuma? Ke da kike murna sai kuma ki koma kuka? Maza goge hawayen nan. Ke dai Allah ya ba da sa'a ya kare ku baki ɗaya." Share hawayen ne na ƙarasa jikin motar, inda Ismail ya buɗe mini gidan baya na shiga na zauna. Har ya tada motar sai kuma ya kashe ya fita yana cewa, "Baba shigo mana mu je don kai ma ka ga wurin." Baban ne ya ce, "A'a ba sai na je ba. Ku dai Allah ya kiyaye muku hanya ya kai ku lafiya, ya dawo da ku lafiya." Yaran maƙota da 'ya'yan kawunnaina suna ta ɗaga mini hannu, har muka ɓace wa ganinsu. Malam Isa ya juyo ya kalle ni. "Zainab 'yar makaranta an daina kukan dai ko?" Na ɗaga kaina. Ya ce, "Yauwa ke dai ki yi dage ki ci gaba da ƙoƙari. Kin ga yanzu za ki je ki haɗu da wasu masu ƙoƙari irin ki. Idan kika bi komai a hankali za ki fahimci karatunki. Ban da ƙawayen banza kin ji?" Na ce, "Insha Allahu Malam zan bi abin da ka ce. Zan dage na yi karatu ba zan ba ku kunya ba." Kalle-kallen hanya nake ta yi, su kuma suna hirarsu har barci ya ɗauke ni. Ban tashi farkawa ba sai muna gab da shiga Guri. Cikin tsokana Malam ya ce, "Wato kin ji ƙamshin garin shi ne kika tashi ko?" Murmushi na yi don ban saba yin wasa da shi ba. Bayan isar mu makarantar aka yi mini dukkan abin da ake yi wa ɗalibi sabon ɗauka. Malam Isa ya haɗa ni da wani malami wai abokin shi ne. Da za su tafi na bi su har wajen mota. Ina yi musu godiya. Ismail ya ce, "Kada ki damu. Ke dai ki dage ki yi abin da ya kawo ki. Idan kina da matsala ki sanarwa da Malam Muhammad. Yana da numbers ɗinmu zai kira ya sanar mana, ko ni ko Isa. Sai ranar visiting idan ban zo ba Isa zai zo, domin ni akwai tafiya a gabana." Na ce, "Na gode. Allah ya saka da alkhairi, ya kiyaye ka ya baka sa'a a tafiyar da za ka yi." To masu saurare, bari mu dakata.